Makaɗan badujala da masu busa algaita har da sarewa sun fara aikinsu, abin da ke almanta fara bikin naɗin sarautar Sarki Charles na uku mai cike da tarihi kuma irin shi na farko shekaru 70 da suka wuce. Mutane daga sassa daban-daban na Burtaniya da ƙasashe makwabta sun cika birnin London, wasu sanye da tufafi irin na masarautar ta Burtaniya, wasu kuma riƙe da tutar ƙasar da alluna ɗauke da hoton Sarki Charles na uku, yayin da wasu kuma suke sanye da kambu a kansu. Wannan matashiyar cewa take yi:
I'm looking forward to seeing the gold coach because it's only used at coronations.
Ta ce ba abin da nake son gani kamar keken dokin nan na zinare, saboda lokacin naɗin sarauta kaɗai ake amfani da shi, na tsagu in gan shi. Sama da fitattun mutane da shugabannin ƙasashe da sarakuna 2,000 ne za su shiga Westminster domin shaida ɗorawa sabon sarkin kambu mai ɗauke da duwatsu masu daraja har 444, ciki kuwa akwai zinare da lu'u-lu'u da kuma yakutu. Gwamman shugabannin ƙasashen Afirka ne ke birnin London domin halartar wannan naɗin sarauta na Sarki Charles na uku. Cikin shugabannin akwai na Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Ya kafa tarihin shugaban farko daga ƙasar da ya kai ziyara London cikin shekaru 20. Da fari dai dukkan mambobin Majalisar Dokokin Birtaniya sun yi kiran kar a aika shugaban na Zimbabwe goron gayyata kan korafin 'yan adawa na fuskantar cin zarafi da lakaɗa duka da rufe su gidan kaso ba tare da wani dalili ba. Shugaba Paul Kagame na Rwanda da Sarkin Eswatini Mswati na uku da sauran shugabanni da masu faɗa aji na Afirka duk suna London domin taya Sarki Charles murna. Iran ta zartar da hukuncin kisa ga ɗan ƙasar haifaffen Sweden kan zargin mummunan harin da ya hallaka mutane lokacin faretin sojoji a shekarar 2018. Habib Farajollah Chaab shine shugaban ƙungiyar 'yan aware mai suna ƙungiyar 'yantar da ƙabilun Laraba a yankin Khuzestan na Iran. Sama da shekara 10 da ya gudun hijira ƙasar Sweden, amma a shekarar 2020 masu satar mutane a Turkiya suka sace shi aka maida shi gida. Wata guda bayan nan kuma kafar yaɗa labaran Iran ɗin ta haska bidiyo lokacin yana amsa wai shine ya kai wannan hari na faretin soji a gundumar Ahvaz a Khuzestan. To masu sauraro, labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Amurka da Saudiya sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa ta maraba da tattaunawa farko ta kai tsaye tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna makonni 3 da suka wuce a ƙasar Sudan. Nan gaba yau ne dai ake sa ran za su halarci zama na sulhu a birnin Jidda na ƙasar Saudiya.
Representatives of the Sudanese army are in the city of Jeddah for truce talks.
Wakilar BBC ta ce abin da zai kai ɓangarorin biyu Jidda shine batutuwa biyu: tsagaita wuta da kai agaji ga Sudan. Sai dai kuma ɓangaren RSF ba su ba da tabbacin halarta ba. Masu shiga tsakanin dai sun buƙaci sojojin gwamnatin Janar Abdul Fattah al-Burhan da jagoran dakarun RSF Muhammad Hamdan Dagalo ko kuma Hemeti su amince da tsagaita wuta ta dindindin bayan wadda ta fara aiki shekaran jiya Alhamis to kuma ta ruguje a jiya Juma'a. Gwamnatin Amurka ta ce daga ranar Alhamis mai zuwa sabbin matakan hana kwararar 'yanci rani ƙasar za su fara aiki idan aka ɗage tsauraran dokokin kwararar 'yanci rani lokacin barkewar annobar corona. Hukumomin Amurka da Mexico sun nuna damuwa kan yadda matsalar 'yanci ranin ta barauniya hanya ke ƙara munana. Shugaban Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador ya yi kira ga mutane su daina bari 'yan sumoga suna yaudarar su, inda ya zargi su ke yaɗa ƙaryar cewa daga mako mai zuwa Amurka za ta ba su damar shiga ƙasar. Sakataren harkokin cikin gida na Amurka Alejandro Mayorkas ya ce sabbin matakan sun haɗa da daina ba 'yanci rani mafaka. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni. Amurka da ƙasar Saudiya sun yi maraba da tattaunawar sulhu ta kai tsaye wadda za ta gudana a karon farko tsakanin ɓangarorin da ke faɗa da juna a Sudan. Wakilan sojojin ƙasar Sudan da na 'yan ƙungiyar RSF za su isa birnin Jidda na ƙasar Saudiya domin soma gudanar da wannan tattaunawa a yau Asabar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ƙasar Saudiya ce ta karɓi bakoncin taron tattaunawar da sulhun zaman lahiya na ƙasar ta Sudan tsakanin ɓangarorin biyu da ba a ga maciji da juna. Taron na zuwa ne bayan ɓangarorin biyu sun shafe makonni 3 suna fafata da juna ba tare da wata kyakkyaftawa ba domin karɓar iko da ƙasar da ke yankin gabashin Afirka. Wannan taro dai ƙasar Amurka ce ta yi ƙoƙarin ganin cewa ya gudana ƙarfi da yaji. Wakilan sojojin ƙasar ta Sudan tuni dai suka samu isa a birnin na Jidda inda taron zai gudana. To sai dai kuma 'yan ɓangaren guda na RSF ba.
Su ce ufun ba game da halartar su a taron. Ana sa ran cewa za a gudanar a karon farko da wata tattaunawa ta keke da keke kan teburin sulhu ɗaya, inda masu faɗan za su fuskanci juna tun lokacin da faɗan ya ɓarke sati 3 kenan da suka gabata. Ministan harkokin wajen ƙasar Saudiya ya sanar da cewa suna fatan tattaunawar za ta taimaka wajen ganin an rage girman matsalar tashin hankalin da ke gudana a ƙasar ta Sudan. Wakilan Birtaniya da na ƙungiyar haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma na ƙasar Amurka za su gudanar da wani taron nasu a birnin na Jadda a yau. Sau tari dai an yi ƙoƙarin samar da tsagaita wuta, sai dai lamarin ya ci tura. An kashe dubannin jama'a kuma an tilasta ma gwamman ɗaruruwa barin muhallansu ƙarfi da yaji. Rikicin na Sudan na ci gaba da bunƙasa da kuma fuskantar kawo wani bala'i ta ɓangaren jin ƙai a cikin al'umma. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, WFP ko kuma PAM, ta sanar da cewa mutane miliyan 19 za su iya faɗawa a cikin wani ƙangin ƙaramcin abinci mai girman gaske a cikin watanni masu zuwa a ƙasar ta Sudan. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya daga nata ɓangare za ta gudanar da wani zama na musamman kan lamarin.
Ta gaida Abdu Halilu. Har yanzu muna batun Sudan ɗin, inda hukumomin Najeriya suka ce nan da gobe a Lahadi shine za su ke sa ran kammala kwaso 'yan ƙasar da suke Sudan waɗanda yaƙi ya ritsa da su. Dr. Nasiru Sani Gwarzo, wanda shine jagoran shirin kwaso 'yan Najeriya daga Sudan, ya bayyana haka bayan saukar rukuni na uku na 'yan ƙasar da aka kwaso daga iyakar Port Sudan. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa Buhari Muhammad Fage.
To, wannan rukuni a ƙididdigan mu shine rukuni na uku. Rukunin farko shine wanda jirgin soja ya ɗauko su 94. Rukuni na biyu shine wanda jirgin Air Peace ya ɗauko su mutum 262. To, sai kuma wannan su ne rukuni na uku. Rukunin farko da na biyu mun ɗauko su daga bodar Sudan zuwa bodar Misira. Wannan rukuni na uku mun ɗauko su daga bodar Sudan, gari ne na ruwa ana kiransa Port Sudan. Abin da ya sa yau ɗin nan muke ganin mahimmancin wannan rukuni na uku shine karo na farko da muka ɗauko mutane daga wancan bigire. Domin a daga farko da muka fara ciro mutane daga Khartoum, mun samu labarin cewa hanyar da take tafiya daga Khartoum zuwa Port Sudan ta fi sauri, ta fi kyau, amma kuma an yi fashi da makami a wannan hanyar a daren da ana gobe za mu yanke shawara ta ina za mu bi da mutane. An sami 'yan fashi sun fito sun farma tawagar matafiyan Sweden. Da muka samu wani labari sai muka ce, to wace hanya ce kuma tafi ta sauƙi? Sai aka ga wannan doguwar hanya mai cin kwana 2.5 zuwa 3 ita ce hanyar da take zuwa iyakar Misra, Aswan kenan. Sai muka yanke shawara duk da tsawonta hanyar lafiya a bita da shekara.
Ko kana da adadin mutanen da aka ɗauka a rukuni na ɗaya da na biyu da na uku?
Adadin da suka zo Najeriya gaba ɗaya zuwa yanzu su ne 506, kuma muna sa ran a yau ɗin nan za a ci ƙarfin sama da rabin waɗanda za su ƙaraso Najeriya.
Zuwa yaushe kake ganin za ku kammala wannan aikin kwaso 'yan Najeriya?
In Allah ya yarda, in dai yadda muke so ya samu, suka ba mu izini muka ɗauki manyan jirage, to za mu iya kwashe su zuwa ranar Lahadi ma an gama wannan aiki.
A ƙididdiga ku kenan ba ku da adadi na yanzu mutanen da suka yi saura kenan a cikin Sudan, 'yan Najeriya?
Muna da adadinmu a rubuce, duk motar da muka ɗauko akwai manifest. Amma kamar yadda na gaya maka, alkawarin da muka ɗauka wa shugaban ƙasa, duk wani ɗan Najeriya ko muna cikin jirgi in ya taho, in dai yana takardu, za mu saka shi. A tsakanin jiya da yau mun samu masu fasfo da suka turo ga misalai a nan a wayata. Za ga cewa mun ɗan turo mutum huɗu, mutum tara, mutum takwas, mutum 20 sun bullo daga wani ƙauye, ga su nan sun zo 'yan Najeriya ne, ga fasfo ɗinsu, sai mu tura mu ce su ma a saka su. Da an tantance ɗan Najeriya ne kawai shi shiga jirgi a taho da shi.
Ɗalibai waɗanda suke karatu a can, mutum nawa kuka iya ɗebowa ya zuwa yanzu?
To, wannan adadi ko ma nawa ne ya kama, kusan kashi 90 duk ɗalibai ne.
Dr. Nasiru Sani Gwarzo kenan, jagoran shirin kwaso 'yan Najeriya daga ƙasar Sudan. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A baya-bayan nan ne ma'aikatar ilimin Najeriya ta ɓullo da tsarin karantar da sana'ar hannu a kwalejojin kimiyya da fasaha na ƙasar. Hukumar kula da kwalejojin kimiyya da fasaha ta ƙasar, wato TEC